Hakika dai ilimi wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, sannan kuma babban burin duk wani ɗan adam nagari bai wuce ya ga ya samu ilimi a kowane ɓangare. To wannan haka yake. To a sakamakon wani tataɓurzan da suka ɓulle a ƙasar mu Najeriya, inda wani ɗan jarida ya yi shigan burtu ya gano cewa akwai ƙasashen da akan iya zuwa a yi digirin bogi a 'yan satuttuka kaɗan har ka dawo ƙasar mu Najeriya ka yi bautan ƙasa, lamarin da ya sa aka dakatar da shaidan digiri na wasu jami'o'i da ke ƙasar Togo da Kwatano. Haka ya sa wasu al'umman a ƙasar mu Najeriya sun tofa albarkacin bakinsu akan makomar iliminmu idan aka ci gaba da samun irin waɗannan shaidan digiri.
Sunana Alhaji Abubakar Bello. To sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan sha'anin ilimi zai yi lalace wanda zai zama a cikin sati 7 mutum ya ce har an bashi certificate na kammala digiri har ya je ya bautan ƙasa. To kaga wannan masifa ce ba ya ƙarama ba. Kuma shi ilimi abu ne wanda dole sai ka yi karatu kafin ka san me ka karanta har a baka shaidan cewa ka kammala wannan karatu. Yanzu misali sai a ce mutum harkar likitanci ne ya je a sati 7, 8 aka ba certificate cewa ya gama karatun likita. Ka san za a samu matsala. Zai je ya feɗe wani mutum, za a asarar rayuka a ciki. So wannan muna kira ga babban murya ga ita gwamnati, wannan mataki da ta ɗauka ta yi daidai. Saboda in ilimi ya zama, in harkar injiniya ka je ka karanta engineering, ya zama ka zo ka yi wasu abubuwa wanda zai zo ka ga an sami gini ya rushe da mutane, kaga duka an cutar da waye? An cutar da jama'a ne. So wannan mataki gwamnati ta ɗauka lallai ta ƙara ɗauka fiye da wannan ta ɗauka a kai domin ganin cewa mun sami yara masu ilimi wanda za mu yi alfahari da su gobe.
Sunana Dr. Salim Ahmad Salim. A wannan magana na digiri sati 6 da na ji magana, na dubi coverage din da documentary din, na ga abin a sha kuma abin a yi kuka yadda ilimi ya lalace. Kuma tambayan da za mu yi shine, a sati 6n aka yi registration, aka samu, aka biya kuɗi, aka shiga aji, aka yi karatu, aka yi jarabawa, har aka zana, har aka gama, haka ba da shahada na kammala wannan, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har aka samu takardan bautan kasa wadda ake yin sa shekara ɗaya, NYSC. To kaga wa'annan sun zama babban virus a kasa, tunda kaga babu wa'anda za su yi wannan face wanda suka san sirrin NYSC, wanda suka san sirrin wannan jami'a, wanda suka san sirrin shige da fice na harkokin wannan jami'a da harkokin NYSC. Saboda ba a cin yaƙi sai da ɗan gari ko sai da ɗan kasa. Matuka matuka in ana son a gyara wannan, sai an shiga cikin hukumar NYSC, an duba, an tantance, don wannan ba shine na farkon ba. An ce 99 days for the thieves, one day for the owner. Kwana 99 na ɓarawo, kwana ɗaya na mishi. Wannan ba yanzu ne farau ba. Don na ji wanda aka yi hira da shi, wani rajistra daga Benin, yake cewa wannan a Benin ne dai aka gani, amma a Najeriya wannan akwai shi birjik. To that mean ana tare da ma'aikata ne da yawa waɗanda na boge ne. Amma so far so good, an yi succeeding, wasu sun shiga ma'aikatu suna aiki da wannan digiri. Tambayan da za mu yi, menene makoma waɗanda sun riga sun shiga aiki, an ɗauke su kuma an ga hannunsu da wannan digirin? Me za a musu? Menene makomarsu?
Sunana Suleiman Abubakar. Batun ilimin ko kuma digiri na Kwatano, kamar yadda ake faɗi, abu ne wanda abu ne na tashin hankali ga iyaye, ga ƙasa ma gabaki ɗaya. Saboda idan ka duba, za ka ga ire-iren waɗannan kuma idan suka shigo har su yi bautan ƙasa, har a samu masu aiki a kan waɗanda kuma suka yi wahala suka abin da suka yi digiri na shekara 4, shekara 5, 6, 7 a Najeriya. So wani abu ne na tashin hankali. Alhamdulillahi, za mu gode ma wannan ɗan jarida wanda ya gano wannan irin badakalan da ake yi na yin digiri a cikin sati 3. Ka yi sati 6, ka yi shekara 4 ko 7 ma a university ya ka ƙare, balle a ce wai sati 6 ka je ka yi digiri. Ba zan ga laifin kowa ba, laifin iyaye shine zan gani.
Iyaye na yanzu mun koma ba abin da muka tasa in ba sauri ba. Muna da sauri da yawa. Yau za ga mutum ya yi aure, abin da yake so ya haihu, ana haifan yaran nan, yaro ba zai wuce shekara 1, shekara 2 ba, a ce dole sai an sa shi makaranta. A yana makarantar nan ma in ya kai rabin karatun ko aji 4 zuwa 5 haka, a ce a sai ya je secondary. Yana secondary in ma yana aji 3 ko 4, shi ma a ce sai ya je jami'a. Ire-iren waɗannan abubuwan su suke ja mana wannan matsala.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka kawo ƙarshen irin waɗannan matsaloli da suke ƙoƙarin yin yawa a ƙasar mu Najeriya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.